Duk mai hankali dai a jihar nan, duk mai hankali a jihar Katsina ba zai zaɓi jam'iyyar APC ba, saboda sun gaza. Yau ka je yau maƙwabtanmu Kano, ɗan majalisar jiha ke raba motoci, mashina, ɗan majalisar jiha ke biya wa mutane karatu su tafi ƙasar waje. Ɗan majalisar jiha yau da ke Kano, yau in ka ga yau abubuwan ci gaba da suke, suna samun mutane aiki ya yi yawa. Amma yau jihar Katsina yau babu ɗan majalisa, yau babu ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ko sanata yau da yake iya taimakon al'umma.
Jama'a masu bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Shirin da ka tattauna akan irin ayyukan da gwamnati take gudanarwa ko kuma yin tsokaci akan wasu ayyukan da ta yi. A tare da ni a yau cikin shirin muna tare da Honorable Hussaini Kankiya, wanda za mu tattauna da shi a cikin shirin. Honorable Hussaini Kankiya, barkanmu da kasancewa da kai a wannan shiri.
Malam Auwal, barka dai.
To, masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci za su so su ji me yake tafe da Honorable Hussaini Kankiya a cikin wannan shiri namu na Dandalin Siyasa.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Katsina baki ɗaya. Abin da ke tafe da ni wannan shiri da muka zo na Dandalin Siyasa shine mu gaya ma mai girma gwamna gaskiya. Ya gaza akan harkar tsaro a jihar Katsina. Idan zai yi wasu dabaru da zai magance matsalar tsaro ya yi. Yawa yawa an ce garin Malumfashi an kashe mutane suna ji suna gani suna sallah. Mai girma gwamna ya ce sun samu labari awa 15 kafin wannan problem ɗin ya faru. Amma shi ya kasa magance matsalar cikin awa 15. To muna kira da mai girma gwamna ya canza salon dabarun da yake da su na kan harkar tsaro. Saboda gaskiya gwamnati ta gaza.
To yanzu kenan kana ganin kamun ludayin salon yaƙi da matsalar tsaro na wannan gwamnati kamar akwai buƙatar gyara kenan?
Gaskiya gwamnatin jihar Katsina bata shirya ma harkar tsaro ba. Idan da ta shirya ma harkar tsaro, tana iya magance matsalar tsaro cikin wata 2. Abin da ke faruwa, duka jihar Katsina bata da girman da za a ce ko dajijjika an kasa shiga daji a kamo waɗannan 'yan ta'addan. Ya kamata mai girma gwamna ya canza dabaru da salo wanda zai yaƙi 'yan ta'adda. Ana ganin 'yan ta'addan nan an zo cikin gari an yi sasanci, yau ga ɗan ta'adda ya tafi yana shan rufaida a cikin ofis. Me ya kawo maganar ɗan ta'adda wanda mutane suna ganin shi ya riƙo bindiga, ga bidiyoyi nan suna yawo, ya taho cikin gari, shi ya ma hi wanda ke cikin gari security? To gaskiya muna kira ga mai girma gwamna ya canza salon shi.
To yanzu kana ga wasu ƙananan hukumomi na ta sasanci da wannan 'yan bindiga. So kana ga haka ba zai haifar da ɗa mai ido ba?
Gaskiya mu ba mu goyon sasanci da ɗan ta'adda. Bai yiwuwa yau wanda ke ta'addanci ya kashe ma ƙane, ya kashe mahaifiyarka, ya kashe mahaifinka, ya kashe ma 'yan uwa, wai ka zo wai kai sasanci da shi, kana kallon shi cikin gari yana yawo. Ya kamata gwamnatin jihar Katsina ta tahi cikin daji ta kashe waɗannan 'yan ta'addan, ko kuma can cikin daji su yi sulhun su, ba sai sun shigo cikin mutane ba.
To al'umma da dama suna maganganu akan Sanata Ahmad Babba Kaita da suke masa raddi kan ya ce gwamna ya cika yawo.
To ai kowa yana gani. Yau mai girma gwamna cikin yawon da ya mun gani. Yau lokacin da Janar Muhammadu Buhari yau Allah ya mai cikawa, mai girma gwamna bai nan. Mai girma gwamna lokacin da aka kashe waɗannan mutanen 'yan bandit bai nan. Mai girma gwamna lokacin da aka yi mai rasuwa shi kanshi bai nan. Ya tafi yana can ƙasashen waje, bai zanna jihar Katsina nan ya nemo mutane mahita ba ko ya kawo ci gaban da al'ummar jihar Katsina za su amfana. Abin takaicin mu yau a jihar Katsina an maida mutane sai dai waɗanda suke cikin gwamnati wai suke faɗin yau masu adawa yau suke yaƙi da waɗannan bandits ɗin.
To baka tunanin ko ƙila ya je ziyarar aiki ne ganin an kawo wani ci gaba ga al'ummar jihar Katsina da ita jihar Katsina baki ɗaya?
Bai jihar Katsina yake faɗin wai ya samu labarin kafin waɗannan mutanen su kai wa'in harin. Bai jihar yake faɗin wannan magana. To shi ta yaya ya samu labari? Ko an kai mai security report Na waɗannan abin da ya faru. To shi mai girma gwamna ya kamata a ce ya sa mataimakin gwamna, duk da shi bai jihar, ya magance waɗannan matsalar tsaro. Yanzu idan ka shigo cikin Kankiya, duk ga 'yan gudun hijira nan sun cika gari. Gidan da waɗanda suke baro daji za su kama haya babu. Mun samu yau ambaliyar ruwa, mai girma gwamna bai je jajanta mu ba. Matsalar tsaro ta yawaita. Muna da ward 10 a Kankiya, amma cikin ward 10, ward biyu kaɗai ke zanne lahiya. Amma yau ba mu taɓa ganin mai girma gwamna ya zo ƙaramar hukumar Kankiya ko ya jajanta ma wani matsalar tsaro ba, ko ya yi wane ne. Wannan Ahmadu Babba shi ke ta yin ƙoƙari, yake ta ba mutane gudunmawa, 'yan gudun hijira kowa na gani. Mai girma gwamna ya gaza. Dole mu gaya wa mutane gaskiya, mai girma gwamna ya gaza.
To akwai al'ummomi da dama da suke cewa tsakanin Sanata Babba Kaita da Ahmad Musa Ɗangiwa, a cikinsu wa ya fi taimakon al'ummar Kankiya da kuma jihar Katsina baki ɗaya?
Ta, ɗan jarida, ka je Kankiya ka gani. Sanata Ahmadu Babba Kaita ya taimaki al'umma. Sanata Ahmadu Babba Kaita ya samu sama da mutum 500 aiki. Ɗangiwan nan ya riƙe motor gate, bai samu mutum 20 ba. Ɗangiwan nan minista ne, tun da ya hau minista bai samu mutum biyu aiki ba. Ɗangiwan nan bai taɓa tara mutane mutum biyu ya ba su mashin ba. Ɗangiwan nan bai taɓa shigowa ƙaramar hukumar Kankiya jaje ba. Ɗangiwan nan bai taɓa shiga ƙauyuka da cikin gari ya ma mutane jaje ba na wannan insecurity da ke faruwa. Amma yau Sanata Ahmadu Babba Kaita babu ward ɗin da ke Daura Zone, ba Kankiya kaɗai ba, Daura Zone da jihar Katsina, wanda bai yi ma mutane aiki sama da naira miliyan 500 ba. Ka je ka gani, ka shiga cikin ƙaramar hukumar Kankiya, matasan da yawa Ahmadu Babba Kaita sanadiyyar shi sun samu aiki federal government, ya gina mutane. Abin takaici na, yau da na taho a Facebook yau nike gani an yi posting, mutane suna ta neman taimako, ba su da lahiya. A duk faɗin jihar Katsina ba a taɓa yin mutumin da ke biya ma talaka miliyan 2 ba, miliyan 3, miliyan 5 ya kai shi asibiti. Ɗangiwa bai taɓa biya ma mutum, bai taɓa tara mutane yau ya biya ma mutum naira miliyan 1 ba a kai shi asibiti. To gaskiya muna kira ga mai girma gwamna, wannan ministan da ke jihar Katsina, Ahmed Musa Ɗangiwa, ya kamata gaskiya ya canza shi. Ya kamata ya rubuta takarda kamar yadda Kano suka yi, suka rubuta aka canza musu minista, to ya kamata shi ma gaskiya ya rubuta. Abin takaici na, ministan da ke Kano, wanda shi ƙaramin minista ne na Ahmed Musa Ɗangiwa, yau yana tara mutane, yana yin empowerment, yana sayo mutane gidaje, yana kai mutane Saudiya, yana ba mutane mashina, yana yi wa mutane abubuwan da mutane za su ji daɗi. Amma yau ka shiga ƙaramar hukumar Kankiya, yau in ka kawo Ahmed Babba Kaita, ka kawo Ahmed Musa Ɗangiwa, za ka ga mutane 90%, 90% na mutanen da ke Kankiya sun fi son Sanata Babba Kaita. Saboda yana yi wa mutane abubuwan alkhairi, abubuwan ci gaba. Wallahi tallahi, yau transformer ta lalace Kankiya, yau tana lalacewa, yau ana kiran Babba Kaita zai kawo ta. Amma Babba Kaita ya ɗan bada time, yau transformer ta lalace wata ɗaya kenan zuwa 2, mutane sun kasa zuwa. Muna da chairman, muna da ɗan majalisar jiha, muna da reps, muna da sanata, muna da gwamna. Amma yau al'ummar Gaci Kankiya suna cikin duhu, suna cikin masana'antunsu ma yau sun bar yi, masu niƙa, masu faci, masu caji bakin hanya, masu fridge fridge, masu sana'o'i da ke Gaci, wanda Gacin nan tana cikin ward babba a Kankiya, an gaza. To shine mun ba su lokaci mu gani wannan 'yan jam'iyyar APC idan za su iya yi, idan ba su iya yi, za mu sa Sanata Ahmed Babba Kaita ya kawo wannan transformer da take Kankiya.
To daga ƙarshe, wane kira gare ka ga al'ummar jihar Katsina akan zaɓe mai zuwa na shekarar 2027?
Ta, muna kira ga mutanen jihar Katsina da al'ummar jihar Katsina, duk mai hankali dai a jihar nan, duk mai hankali a jihar Katsina ba zai zaɓi jam'iyyar APC ba. Saboda sun gaza. Yau ka je yau maƙwabtanmu Kano, ɗan majalisar jiha ke raba motoci, mashina, ɗan majalisar jiha ke biya wa mutane karatu su tafi ƙasar waje. Ɗan majalisar jiha yau da ke Kano, yau in ka ga yau abubuwan ci gaba da suke, suna samun mutane aiki ya yi yawa. Amma yau jihar Katsina yau babu ɗan majalisa, yau babu ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ko sanata yau da yake iya taimakon al'umma. For example, lokacin da muka yi mulki lokacin Sanata Ahmed Babba Kaita, ya taimaki mutane. To gaskiya duk Duk mai kishin jihar Katsina, duk mai kishin jihar Katsina ba zai zaɓi jam'iyyar APC ba. Sun gaza, mun gani ƙarara sun gaza.
To masu kallo da bibiyar wannan shafi na Mobile Media Crew, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Honorable Hussaini Kankiya. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta inda muke wallafa labarai da kuma shirye-shiryenmu da al'amuran yau da kullum na Mobile Media Crew. Ni Awal Ahmad Shago nake cewa mu kasance lafiya.